Kafin mu karasa cikin ƙwarar majalisa mu ga irin kai ruwana da kuma nune-nunen yatsa da aka riƙa yi a majalisar tsakanin Sanata Natasha da take zargin shugaban majalisar kacokam da yunƙurin yin lalata da ita, da kuma shi Sanatan Godswill Akpabio da kuma sauran sanatoci masu goya mata baya da masu goya masa baya. Bari mu ci birki a ƙofar majalisar dattawa inda kicibis sai ga masu zanga-zanga. Waɗannan masu zanga-zanga dai masu goyon bayan Natasha ne, inda suke cewa Godswill Akpabio, wato shugabar majalisar ta dattijai, ya sauka daga mukaminsa, kamar yadda za ku gani a kwalayen da ke rubuce a hannunsu. Suna yana ɗauke da rubuce-rubucen "Akpabio must go" da dai sauransu. To bari mu bar masu zanga-zangar na haka mu karasa cikin majalisar mu ga me ke faruwa. Bayan hantsi ya dubi ludayi a wannan Laraba, Sanata Natasha sai gata ta dira a majalisa tare da rakiyar mijinta. Gashi nan za ku gan shi shine a gefenta da fararen kaya, har ma wata 'yar nuna soyayya suke a bainar jama'a. Ta wuce kai tsaye ta je ta sa hannu kan cewa ta halarci zaman majalisa. Baya ga nan kuma ta wuce gurin zamanta da aka tanadar mata. Daga nan shikenan zaman majalisa ya fara, majalisa ta buɗe ƙofar karɓar ƙorafe-ƙorafe. Carab, Sanata Natasha ta miƙe inda ta gabatar da nata ƙorafin kamar haka.
President, distinguished colleagues, I'm Senator Natasha Akpoti-Uduaghan, and I stand to raise a petition under Order 40. The petition may only be presented to the Senate by a senator who shall affix his or her name at the beginning thereof. The petition is in my name against the President of the Nigerian Senate, His Excellency Senator Godswill Akpabio, for sexual harassment.
Ta ce, ni Sanata Natasha na tsaye ne a gabanku domin na mika ƙorafina a kan shugabanmu, shugaban majalisar dattijai Godswill Akpabio, kan yunƙurin yin lalata da ya yi da ni, cin amanar mukaminsa na shugaban majalisar dattijai, tare da kuma take min hakkina na gabatar da ƙudurori a majalisa a matsayina na sanata. Idan za ka iya tunawa, a ranar Juma'an da ta gabata na yi wannan ƙorafe-ƙorafen a gidan talabijin na Arise. Saboda haka yanzu na ga dacewar miƙa wannan ƙorafe-ƙorafen a hukumance. Idan ka bani dama, bari na sauko na zo na miƙa shi. Daga nan Akpabion ya ce wannan ƙorafi an miƙa shi wa kwamitin kula da ɗa'ar 'yan majalisa.
Is hereby referred to the Committee on Code of Conduct, Ethics and Public Petitions to revert to the Senate as soon as practicable.
Petition.
Kun aza shi kenan kuma ya wuce ina, ai sai wasu sanatoci suka tashi suka fara shure wannan ƙorafi nata, cewa ƙorafin nata ba zai ma karɓu ba. Wanda ya fara tashi ya fara magana shine mai tsawatarwa na majalisa, wato Tahir Monguno daga jihar Borno, inda ya ce:
And this petition that was presented by Senator Natasha was signed by herself, which is also in gross
Mongunon ya ce wannan ƙorafi da ta shigar ya saɓa wa dokokin majalisar, saboda a dokance ba a shigar da ƙorafi akan abin da yake gaban kotu. Kuma dama idan za ku iya tunawa, tuni matar Akpabion ta shigar da ƙara kan cewa ana ƙoƙarin ɓata wa mijinta suna. Mongunon ya ƙara da cewa wannan ƙorafi nata ya saɓa wa sashi na 40 na dokokin majalisar, ta yadda cewa babu sanatan da aka yarje masa ya shigar da ƙorafi a madadin shi kansa. Saboda haka ya ce Yana da kyau a ce wasu 'yan mazaɓarta ne ko kuma koma wani ɗan Najeriya ne zai iya shigar da irin wannan ƙorafi, ba ita da kanta ta shigar da ƙorafin kuma ta kuma sa hannu a madadin ta ba.
Rules. It has to be her constituents or any other Nigerian.
Daga nan sai Senate Leader Opeyemi Bamidele shi ma ya ɗauka. Bamidelen dai wani sabon ruwa yake so ya kira wa Natasha, yadda shi ma ya shigar da ƙorafi a kanta. Ƙorafin nasa kuwa akan wani tsohon minista ne wanda a lokacin da yake minista ita Natashan ta zarge shi da cewa ya sayar da kamfanin ƙarafunan nan na Ajaokuta, wanda ya ce a yanzu haka da muke magana wannan kamfani na ƙarƙashin gwamnatin tarayya, amma ita Natashan ta zarge shi da cewa ya sayar. Saboda haka shi ma a yanzu haka yana tsaye yana shigar da ƙorafi a kanta kan ƙazafi da ta yi masa. Ya ce dole fa ita ma mu tona mata asiri.
Ajaokuta steel mill.
Your mic, your mic.
Yes. Mic. If this is what is happening about character, then we have to expose the character of a petitioner. Mr. President, Mr. President, I am coming officially with a petition from my former governor on the allegation that he sold Ajaokuta Steel Mill when he was a minister. And Senator Natasha was the one that alleged as at that time. And as at today, Mr. President, Ajaokuta Steel Mill it still belongs to the federal government of Nigeria. I have just said this as a notice, sir. Thank you very much.
A nan fa Natashan ta sake ɓara tana ƙoƙarin lallai a bata dama ta yi magana.
Order 10, please.
Senate Leader.
Order 10 again.
Senate Leader. Senate Leader.
Again, please. Order, please. Dear Senate President, I feel I'm being judged.
Senate Leader.
Tana cewa amma dai ai ba taɓa zargan wancan tsohon minista da yi mata lalata ba.
I say this. Never did I accuse Fayemi of sexually me.
I want him to move.
I never found myself critical here.
Daga nan sai shugaban majalisar Akpabio ya wanke kansa.
To announce that he has been inundated with calls since the 28th day of February 2025 over some
Ina ta samun kiraye-kiraye tun daga ranar 28 ga watan Fabrairu, ranar Juma'a, ranar da Natasha ta yi wancan bankada a gidan talabijin. Duk da na san wannan batu yana gaban kotu, amma yana da kyau in sanar da cewa ban taɓa cin zarafin Sanata Natasha ta hanyar lalata ba, ko ban taɓa cin zarafin koma wata mace bace a faɗin duniyan nan ta wannan hanya. Ni da 'yan uwana mun taso ne da tarbiyya mai kyau daga mahaifiyarmu marigayiya wacce ta rasu a shekara ta 2000 daidai. Saboda haka ina da girmama mata, shi sa har yanzu idan na tuna da mahaifiyarmu sai na yi kuka. Haka kuma ina so in sanar da ku cewa ina da 'ya'ya mata huɗu kyawawa. Saboda haka babu lokacin da zan taɓa cin zarafin mace, kuma ban taɓa yin haka ba. Bugu da ƙari, ko lokacin da nake gwamna an karrama ni da lamban yabo daban-daban. Ɗaya daga cikinsu ita ce lamban yabo na gwamna da mata suka fi dace da shi a faɗin Najeriya gaba ɗaya. Na yi gwamna daga shekara ta 2007 zuwa shekara ta 2015. Godiya ga Allah. A ƙarshe ina roƙon 'yan Najeriya, musamman 'yan jarida da masu amfani da kafafen sada zumunta, da su jira hukuncin kotu, kada su yanke hukunci akan zarge-zargen da ba su da tushe. Ina godiya da kuka saurare ni, ina godiya ga abokan aikina, saboda wasu daga cikin kira da kuka yi min na nuna goyon baya ne.
In conclusion, I urge all Nigerians, particularly the media, and then, of course, the members of the social media, to await the court's decision. And please do not jump to conclusions on matters of mere allegations.